A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka ɗauko bayanai akan wannan yeast infection da yake damun mata, wanda yake ɓata musu gaba, yakan ɗauke sha'awa. To wannan ci gaba ne da za mu yi kuma mu ba da amfanin lalle ga 'ya mace da kuma tasirin da lalle yake yi wajen yaƙar da wannan cuta. A baya mun gaya muku lalle yana da matuƙar amfani wajen yaƙi da duk wasu cututtuka na jikin mata da kuma taimaka musu, kai hatta ciwon sanyi chronic da mata suke fama da shi, idan suna lalle, insha Allahu rabbi zai shiga cikin jikinsu ya fighting da wayannan cututtuka ɗin da suke damunsu. Sannan kuma daga cikin amfanin shi lalle ga mata shine yana ƙara matse su. Ko da kin yi haihuwa 10, idan har kina amfani da shi, to shine ake kira da mai da tsohuwa yarinya. To a karin magana na Hausawa kenan, wannan kinaya ce kawai. Ma'ana yakan dawo da martaban mace da kuma budurcinta wajen amfani da shi tun daga tsarki, ta sa a hannu, ta sa a ƙafafuwa. Ba sai kin yi shi kin sa mai baki ba. Idan kika yi shi wannan wanda suke kira ma dungulmi ake kira, wajen a sa kafa gaba ɗaya a yi shi ba tare da style ba ma, yakan yi miki amfani. Ana yin shi na magani ne a jiki. Sannan bai barin mace ta lalace, ta buɗe, wannan cututtuka ya ƙarfi a jikinta. Mutanen da ko kuma iyayenmu da suka shafi gabar suna amfani da shi sosai, har wanka lokaci zuwa lokaci suna yi da shi domin ya gyara musu fatan jiki, ya fitar da duk wani kaushi da yake jikin fata, daga cikin tasirin lalle. Sannan haka idan aka sami lalle, za a tafasa shi, a ɗan sa ɗan gishiri ma kaɗan, a je a kama ruwa da shi ko kuma a zauna haka, ko da sai wasa a je a zauna a cikin mace ta samu minti 15, zai matse ta. Haka in kika samu lallenki, kika haɗa shi da ruwan ɗumi da kanumfari, kanumfarin kika tafasa, sannan kika sa lalle, kika je kika kama ruwa da shi, zai dawo miki da martabar mutuncin budurcinki, ki dawo tamkar masha Allah dai, ba za a ce komai ba. To wannan kenan daga cikin tasirin lalle, kaɗan daga ciki ne mun ɗan faɗa muku 'yan kaɗan wayanda suke fama da wayannan cututtukan. Ko da ba kya fama, ki zamto ma'abociya lalle a gidanki. Kai, kaɗan daga cikin sirrin lalle, yakan tabbatar da soyayya, in ji waɗanda suka yi tajriba a kai. Ana maganan ta gwaji, waɗanda suke ƙara samun zukatan mazansu wajen fahimtar juna, muddan kuma suna yi musu biyayya da da'a kamar yadda shari'a ta shar'anta a kai. Insha Allahu rabbi za ki samu wata irin kima da muhibba da muwadda a cikin zuciyar mijinki. Ina mai shawartar mata da su riƙe lalle sosai, su zamto ma'abota shi. Haka kuma bayan sun yi amfani da lalle, akwai turarika da ake amfani da su na tsugunno kala-kala masu matuƙar tasiri, mace ta zamto ma'abociya gashi, wanda yake kamar masu fama da wannan yeast infection ɗin, idan suna tsugunno to zai taimaka musu shi wannan lallen, wannan gashin da suke gaban, wannan ruwan da yake saukowa yake wari zai zama dry, gaban zai gasu yadda ya kamata. Idan abin da nake nufi shine za a samu tsanewar wannan ruwan, sannan kuma ruwa na ni'ima ya sauko. To lalle wannan yana da matuƙar tasiri ga mata. Naga cewa ya dace mu sanar da ku wannan abun alkhairi, kuma idan kika yi amfani, ki sanar da wasu masu yi amfani da shi, domin idan aka yi gyaran aure, mai gida ya ji daɗi, aka ƙara samun fahimta, ina da yaƙinin insha Allahu ina da lada, kuma ke ma kina da lada, ko kuma kai ma kana da lada. To wannan yasa nake ta ƙoƙarin ba da taimako da gudunmawa ta wannan ɓangaren. Da abin da na san na faɗe shi a kai, insha Allahu rabbi ina da yaƙinin ba zai cutar ba. Sannan ba abu ne da za a ce masu ciwo kaza ba za su yi amfani da shi a nan.
Domin ba sha na ce a yi ba, a'a, ana so a tsugunno a cikin shi, ana so a kama ruwa a cikin shi, har wanka ma idan ta kama a yi da shi, domin ya yaƙi dukkanin wasu cututtuka na yau da kullum da mace da za ta iya kamuwa da shi, domin mata suna da rauni. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tausaya musu. To a cikin irin tausayi da ya kamata muka ce to bari mu zo mu ƙara musu, ba dan su sani ba, abin da ka sanin ne dai ko kuma kake tare da shi, sai a faɗa ma amfanin shi. Jama'a, daga naku Malam Abubakar Mai Godiya yake ce da ku, ku huta lafiya. Kuma insha Allahu Rabbi muna nan muna ci gaba, wannan shirin zai ci gaba kowane irin sati ko kuma duk lokacin da muka samu lokaci zai zo gare ku na yadda halittar ɗan adam. Wannan shiri, mata, kar ku yi wasa da shi, an yi shi ne domin ku da kuma ƙorafinku, domin kowane sati wannan shirin zai dinga zuwa muku, kuma za ku dinga ganin hoton yadda yaronku ya canza a cikin ɓangaren bincike na likitanci. Za ki ga yadda lafiyan yaron yake, ma'ana a matakin sati na biyu ga yadda ɗan yake da yadda halittarsa Allah yake sawwara ta cikin hikimarsa da kuma baiwarsa da ke kuma baiwa da ya miki da baki kyauta na mutum, wanda yake ko da kuɗi an ce ba a siyan mutum. Abinda nake nufi siya, yanzu ba za ka je ka ɗauko ɗan wani ba ka siyo shi a ce ka ba da kuɗi, domin ba a lokacin bayi. Kuma ko a lokacin bayi da ake siya baya zama ɗa muddan ba an ‘yanta shi ba da niyyar haka. To wannan yasa nake ce da ku, ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da zai dinga kawo muku ababen da suke inganta rayuwa da addini. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kun ji mu a karo na gaba, nake ce da ku, ku huta lafiya.